Menene dalilin da ya sa kaso 99.8 na mutane ba za su yi arziki ba, ba za su samu kuɗi ba, sai dai kaso
0.2 su ne za su zama masu arziki, masu cin moriyar arzikin duniya?
Dangote ya mallaki kimanin 15 biliyan a dala. Idan kuma ka juya su zuwa naira, ya mallaki naira tiriliyan 11.55. Elon Musk, idan ka juya kuɗin da ya mallaka a naira, ya mallaki naira tiriliyan 192.5. Bernard Arnault ya mallaki naira tiriliyan 171, wanda shine na biyu a kuɗi a duniya yanzu. Sai Jeff Bezos, idan ka juya kuɗinsa a naira, ya mallaki naira tiriliyan 123. Sai Larry Ellison, wanda idan shi ma ka juya kuɗinsa a naira, ya mallaki naira tiriliyan 115.5. To duk wannan kuɗin da yake ji, wato wa'inda suka mallaki irin wannan kuɗin mutum kaɗan ne a duniya. Menene dalilin da ya sa kaso 99.8 na mutane ba za su yi arziki ba, ba za su samu kuɗi ba, sai dai kaso
0.2 su ne za su zama masu arziki, masu cin moriyar arzikin duniya, amma kaso 99.8 dukansu a rayuwar nan talakawa ne? To me yasa haka? A cikin wannan bidiyon zan yi muku bayani akan abin da yake jawo haka bisa nazarin manazarta da nazarin masu ilimi akan al'ummar duniya gaba ɗaya. Kar ka manta ku biyo mu.
Bari mu fara da wannan. Da fara, dalilin da ke kawo wannan shine ilimi da basira. Kar ka manta ɗan uwa, idan baka subscribe ba, ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, kuma sannan ka danna mana like domin bidiyon nan ya je inda bai je ba. Yawancin mutane ba su da ilimin kasuwanci ko ilimi akan yadda ake tafiyar da kuɗi domin zama masu kuɗi. Masu kuɗi suna samun damar samun ilimi da basira ta hanyar koyon yadda ake saka hannun jari a kasuwanci da kuma tsare-tsaren kuɗi na duniya. Abu na biyu, tsarin gudanar da kuɗi. Wasu mutanen suna samun kuɗi amma ba su da basirar yadda ake tafiyar da kuɗi. Za ka gani suna kashe kuɗi ba tare da tsari ba, ko kuma suna yin abubuwa ba tare da tsari ba, kuma alhalin suna da kuɗi. Abu na uku, damuwa da rayuwar yanzu da kuma mai da hankali akan abubuwa da ba su da muhimmanci. Mutane da yawa suna mai da hankali kan biyan buƙatun yau da kullum, wanda wannan buƙatun ba dole ba ne ba. Idan har ka fara wani kasuwanci da kuɗin da yake biyan wa'innan buƙatun da su wanda ba su zama dole ba, to da kaga abin da za su zama, ko kuma ka zuba jari a cikin wani tsare-tsare da za su taimaka maka nan gaba. Ya fi buƙatar kai abubuwa na sha'awa. Abu na biyar, ɗaukar hatsari, wato risk a rayuwa. Yawancin masu arziki suna ɗaukar haɗari, wato risk, a cikin kasuwanci da kuma zuba jari. Mutane da yawa kuma ba su son ɗaukar irin wannan hatsarin saboda tsoron faɗuwa a rayuwa. Abu na shida, al'adu da kuma tsarin al'umma. A wasu al'ummomin, tsarin zamantakewarsu ba zai iya barin mutum ya samu kuɗi ko ya arziki ba saboda rabe-raben al'umma ko rashin dama ga yin kasuwanci a cikin wannan al'ummar. Shi yasa za ka gani wasu masu kuɗin sai sun tsallake daga inda suke, ƙasar da suke, sannan kuma za ka gani sun zama masu kuɗi. Tsarin al'ada zai iya hana ka samun lokacin yin wani abu a kasuwanci ko a rayuwa domin samun wani ci gaba. Na bakwai, rashin mai da hankali akan abin da kake yi. Ka tsaya kana kallon dukkanin wani wanda ya ci nasara, kai baka yi mai da hankali ba zuwa naka. Wasu mutanen ba sa tsayar da hankalinsu kan nasararsu, suna yin kwatance ga kansu zuwa ga nasarar wasu maimakon su mai da hankali kan yadda za su inganta kansu saboda su ma su cimma nasara. Abu na takwas, zaman lafiya da rashin zaman lafiya. Wasu mutane a yankunan su ba su da zaman lafiya, wannan shi yasa ba su da damar yin wani abu na kasuwanci na ci gaba. Abin da kawai suka mai da hankali a kai shine abu wanda kuma dole ne su mai da hankali akan abinci. Wato zaman lafiya bai samu, kuna son zaman lafiya ya samu, kuma sannan ga yunwa a cikin ku, dole ne ba za ka samu damar yin tunani mai kyau ba, wanda wannan tunanin shine zai ƙara ƙarfafa ka domin ka je ka yi wani abu mai mahimmanci. To dole ne sai dai ka yi tunanin abin da ke gaba, amma dai in dai kasance da zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma sannan babu yunwa a wajen, to tabbas za ka yi tunanin wani abu da za ka yi mai mahimmanci. Abu na tara, wasu mutanen kuma ga yadda suke. Wasu mutanen ba sa son ɗaukar hatsari a rayuwa, yasa ba sa neman kuɗi mai yawa. Suna son samun kuɗi na salama ne, da za a samu kuɗi ba wai cikin sauƙi ba, a za a samu kuɗi wanda kuɗin da za a samu iya wanda zai biya buƙata ne.
Wanda za a yi amfani da shi domin a biya buƙatar yau da kullum. Ba su sai sun yi kuɗi ba, su a haka za su iya rayuwarsu, ba sai sun zama masu arziki ba, a haka za su iya rayuwarsu. Waɗannan wasu ne daga cikin dalilan da suka saka yawanci gaba ɗaya mutane ba za su zama masu kuɗi ba, sai kaso 0.2 na duniya su ne nan waɗanda suke zama masu kuɗi, su ne suke juya arzikin duniya gaba ɗaya. Shin kana ɗaya daga cikin wanda suke juya arzikin duniya? In baka ɗaya daga ciki, to ya kamata a ce ka koma ɗaya daga cikin wanda suke juya arzikin duniya. Ya kamata ka ɗauki shawarwari.